Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, sai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shari a kan gidan sarauta, manyan mata da labari na. Sai dai aita Nadiya ta baƙin cikin rabuwarta da Hajiya Laila. Sai dai Nadiya ta ce ita wannan silar abin da ya faru dai duk wannan kes ɗin ne dai akan shi ne. Sai dai ta nemi alfarma a wajen Hajiya Laila ta bata minti 2 su yi magana don ta fahimtar da ita, ita ba ita ta faɗi wannan kes ɗin ba. Sai dai Hajiya Laila ta kalle ta ta ce ita ba mata da lokacinta. Hajiya Nadiya hankalinta ya yi matuƙar tashi, take tunani. Ƙwara ma ta kashe kanta ko kuma ta bar gida gabaki ɗaya ta tafi yawonta na bariki. Amma duk da cewa ta yi idan ta tafi yawonta na bariki ma ai a cikin manyan mata ta ƙara ɓata zuri'ar, saboda su suke hana ɓatanci da lalaci. Har ta suke samo mata, suke samo maza da mata wanda suke zaman banza, wanda suke zaman karuwanci. Sai dai ita Laila dai haka ta yi wannan tunanin ganin cewa ta yi, amma duk wannan abun ma babu wanda ya haddasa su shi ne in mijin nan nata. A yadda ita Nadiya take faɗa mahaifanta take cewa muddin idan ba su shiga kes ɗin nan ba za ta rataye kanta ko kuma ta ƙona gidansu gabaki ɗaya. Kuma ta ce ita dai Hajiya Nadiya, ita Hajiya dai Laila ta yi haƙuri ganin cewa ta yi wannan abin da ya faru Ubangiji ne ya ƙaddara shi. Yanzu ta yi bawan baƙanin ita babu aure babu manyan mata, kuma duniya ma yanzu zaginta kawai take ganin cewa ta yi sun rabu da Hajiya Laila. Sai dai ita Nadiya dai tana ta wannan tunanin ganin cewa ta yi ita fa yanzu ta yi saki ta dafe ita a yanzu ma kawai ƙwara ta rataye kanta ganin ta yi kawai ta mutu, ta mutu kawai. To fa mai sauraro, sai dai ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku sheri a kan labari na da gidan sarauta. Sai dai mun kawo muku sheri a kan manyan mata. Ganin cewa mai sauraro ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku wannan zafafan labarai. Amma mai sauraro, ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka na farko wannan tasha mai albarka, da Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing. To fa mai sauraro, ita dai Nadiya dai hankalinta yanzu yayi matuƙar tashi ganin cewa ta yi yanzu ita ba sun riga sun rabu da Laila. Sai dai mijin Laila ya ce a'a, muddin idan yana raye ba za su ƙara wani abota ba, dama shi can ma ya tsane ta, bai ma yarda da ita ba, daga ita har mijinta. Dama ma bai ma wani yarda da su ba, kawai dai sun riga sun shiga jikinsu
ne, kuma Ubangiji ne ya kaddara su, ya kaddara za su haɗu, kuma yanzu Ubangiji ya raba su. Sai dai ya ce da Nadiya ita kawai ta ci gaba da tafiya akan haka, saboda barin kunya ma ya riga ya yi matuƙar kama ta.
Ko kuma abotan nan ta riga ta rabu. Mai sauraro, ina so mu haɗu a comment section ganin cewa ka sa mana alamar cewa Nadiya za su ci gaba da abotarsu da Hajiya Laila. Ni dai abu dai mai wuya ne. To mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku zafafan labarai.